Abun nema ya samu, Bilal Billa ya tafi Saudiyya. Akan faɗan gaskiya sai dai a kashe ni, cewar Bana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending na wannan shahararren celebrity ɗin na kuma matashi ɗan jihar Kano, wato Bilal Billa. Asalin sunansa dai shine Bilyamin Umar. To fa a yau Allah ya kira inda ya tafi ƙasa mai tsarki domin ya je ya gudanar da ibada. Inda dai daga darasa a ƙasa mai tsarki ko kuma dai a Madina, can muka hango shi ya ɗaga kyamara yana bidiyo. Inda akan hakan ne dai wasu mutane daban-daban fa suka samu abin da suke nema, inda wasu dai 'yan comment section suka fito suke ta maganganu. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Bilal Billa a ƙasa mai tsarki. A bada Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو الكل والكل إليه ولا تكفى الكفيات عليه، يا من يعلم السر وأخفى، أنت الله الذي لا إله إلا أنت، لك الأسماء الحسنى، أجل يا ربي ما وعدت ولا تسلك ما سكرت، قد حاجتنا ويسر أمرنا، يا فاعل لما تريد، يا ذا البطش الشديد، الغوث الغوث الغوث، النصر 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 يا رب العالمين. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزع قول وفعل ونيتي، بيعشك في من كل داء ونوره دليل لقلب لجاهلي وهيرتي، فيا رب متيني بسير حروفي ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Umar Bana ya ce akan faɗan gaskiya wallahi sai dai a kashe shi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, inda ya fito yake magana akan cewar wallahi shi dai inda akan faɗan gaskiya ne sai dai a kashe shi. Inda dai ba a san akan wa yake magana ba dai, amma a hasashenmu mun gano fa da Aisha Humaira yake yi. Domin kuwa dai kowa da ya riga da ya san rigima ta ɓarke ne tsakanin Umar Bana da Aisha Humaira, inda yau ya fito yake kora mata wani babban wonin, inda yake magana akan cewar shi dai inda akan gaskiya ne sai dai a kashe shi ya bar duniya. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To ku ɗauki rayuwata mana, ku kashe ni, kawai ku kashe ni. Na dawo gare ku masu cewa to kai ina ruwanka, idan ka ga abu sai ka yi magana, sai ka yi kaza. Mantawa kuke yi fa, kuna mantawa da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya faɗa. Ina so ku sani, wallahi kashe ni kaɗai za ku yi na daina ganin abin da ya saba addini na. In dai zan ga 'yar Bahaushiya musulma ta yi abin da ba daidai ba, ta fidda tsiraicinta a social media, ba wai a rayuwarta ta zahiri ba. Duk wanda ya shigo social media ya wallafa abu yana sane fa, kuma yana nuna wa duniya saƙo ne. To mu ba za mu lamunta ba, especially ni. Babu yadda za a ina ganin abin da zai taɓa addini na, wanda a yanzu ma muna ta fama, gashi nan muna gani ‘'ya'yanmu da ƙannenmu suna bijire mana, ‘'ya'yanmu da ƙannenmu suna shigan banza, ‘'ya'yanmu da ƙannenmu sun daina tsoron iyayensu. Kowace mace idan ta tashi tana ƙoƙarin yin dressing, ta fidda tsiraicinta, ta ɗaɗɗame jikinta, ta fito da nonuwanta da duwawunta da komai a waje.
Ana ganin wannan burgewa ne, kuma ba komai bane. Duk wannan social media shi ya haifar mana. Wallahi, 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 muddin za a yi abin da ya saba addini na a social media, a social media, wallahi sai na fito na yi magana. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku rubuta ku ajiye. Ni barazana ko a'a bibiya ta ko waye, wallahi tallahi ko a kwalata. Yanzu wannan abin da ya faru, kaso 90 waɗanda suka fito suna zagina duka karuwai ne da 'yan daudu da 'yan kwalta. Ha, to me zai tashi hankali na? Ku ne kuke abin da ba daidai ba, ina nuna muku ba daidai ba. Ba shine kuka kulla gaba da ni ba? Wallahi bana jin haushin kowa. Shi yasa duk wanda ya ga ya kafe ni, ya zage ni, tausayi yake bani, saboda ni na san ba da ni yake ba, da Allah yake. Allah ne yace ba daidai ba, Allah ne yace haramun ne. Ni kuma a matsayina na bawa, ni ma na fito na ce, na tunatar da kai ko na tunatar da ke, na ce miki wannan abin da kike haramun ne, ke kuma kike yaƙi da ni. To ai ba da ni kike ba, wallahi da Allah kuke yi. So da wannan nake cewa al'umma mu ji tsoron Allah. Wannan rayuwa wallahi tallahi ba a dawwama. Wallahi muna ganin kaman wasa ba zamani, muna ganin muna bin zamani, ana ta rashin kunya. Kuma babban ma abin takaici, malaman mu. Wai yanzu mun zo wata zamani malami ba zai iya fitowa ya faɗi gaskiya ba, sai ya duba fuskar waye. Haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu dace. Jama'a, a ranar kiyama, ma'ana ranar lahira kenan, wata tsohuwa za ta zo tana wani wari, jikinta yana ɗoyi, tana wari, za ta zo tana yi wa mutane dariya, tana yi wa jama'a dariya. Jama'a, mu haɗu a comment section. Shin wace tsohuwa ce wannan? Sannan kuma me dalilin da ya sa wannan tsohuwa da take wari take yi wa al'umma dariya? Dan Allah, in comment section ina sauraro.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda muka hango wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Bilal Billa, a ƙasa mai tsarki. Bayan da aka hango faifan bidiyon nasa ne a ƙasa mai tsarki, wasu mutane daban-daban suka fito suke ta magana akan cewar wai shin wa ya biya wa Bilal Billa kuɗi domin ya je ƙasa mai tsarki? Wannan shine bamu sani ba, amma duk wanda ya sani a wanda suke kallon waɗannan labaru, sai ku faɗa mana a comment section. Sannan kun ga yadda Umar Bana ya fito yake magana akan fa shi dai akan gaskiya sai dai a kashe shi, inda yake magana akan cewar fa, ko kuma dai yake aika saƙo zuwa ga Aisha Humaira, inda yake magana akan cewar fa wallahi shi dai akan gaskiya sai dai inda ƙarfinsa ya ƙare. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.